Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa New English 20. Kuma a New English 20 za mu yi dubi ne akan yadda za a yi amfani da kalmar that da those. In ba a manta ba, a New English 19 mun yi magana akan this da these. To yau kuma za mu yi dubi ne akan that da those. A Turanci an ce that ana nufin wancan, wato abin da ke abu ƙwaya ɗaya wanda yake nesa da wanda yake magana. In an ce those, ana nufin abubuwa da yawa waɗanda suke nesa da wanda yake magana, ma'ana those waɗancan. To ga misali ƙwaya ɗaya nan zan bayar, sannan ga sauran kalmomi nan da zan bayar, sai ku yi ku ɗau hoton su ku turo aji kafin mu haɗu ranar Laraba da za a shiga aji da daddare kamar yadda aka saba. That is a ring. Wancan zobe ne. That is a ring. Wancan zobe ne. To idan zai zama plural ɗinsu, ma'ana zai zama da yawa ake magana, sai a ce me? Those are rings. Waɗancan zabba ne ko zobuna ne, ya danganta da Hausar da mutum yake amfani da ita. To ga ragowar kalmomi nan wanda muka koye su a ƙarƙashin kalmomin da suka shafi tufafin da muke sawa, guda kimanin wajen guda takwas kamar wancan da muka amfani da su. Akwai sweater, akwai watch, akwai mirror, akwai tie, akwai necklace, akwai pocket, akwai bracelet, akwai glove, akwai umbrella. To kowanne ku ɗau na ɗayan, kowanne ku ɗauke shi ku yi masa na singular, ku ce "That is a", ku faɗi sunansa. Sai kuma ku ƙara jan kibiya ku nuna shi ku ce "Those are", sai ku faɗi sunansa na da yawa. Amma kar a manta a yi la'akari da idan na singular ɗin ne za a yi amfani da is da wannan are ɗin, amma idan na plural ne ba za a yi amfani da wannan is da are ɗin ba, sai dai a ce "those are", sai a faɗi abun kuma a sa wannan s ɗin da take nuna abun yana da yawa. To yanzu shine na ce me? Do the rest and send to the class. Ku yi sauran ku turo cikin aji domin in duba mu kafin mu shiga aji. To da fatan shi ma kun fahimci wannan. Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kar giyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama rayuwa.